Kamar matsalar durƙuso ne a gaida mutane, a durƙusa ana gaida mutane, naga ta dawo baya ita ma. Wai ɗan Izala Ahlus Sunna na cewa babu laifi kowa durƙusa ya gaida kowa. O ikon Allah! Duk ina karatun da kuka yi a baya kuka karantar da mu cewa babu kyau, haramun ne, shirka ce. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk ina maganganun salaf da suka tafi akan haka din ba halas bane. Duk ina maganganun Durul Fatawa, fatoyi da malamai suka bayar, Majmu'ul Fatawa wannan na Ibn Usaimin, na Lajnat Da'ima, na wani, duk ina da suka ce haramun ne durƙuso a gaida mutum? Ina littafan Dan Huɗu da ce sun koyar da kai ma haramun ne? Amma wani zo ce wai da sunan sunna kuma wai ce ya halarsa a durƙusa a gaida wani abu. Dan biɗa ne kawai kai. Kawai ka fito ka ce mana kai dan biɗa ne kawai, shikenan. Kawai kun ga raba da su kuma malaman Ahlus Sunna ko yan salafiya ne, kawai kuna mai da mutane baya. Za ku zama wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha kenan, kuma kun zama mufsiduna fil ardi ba'da islahiha kenan. Bayan da an gama wanke abin shikenan, an samu stability akan magana cewa ga abin da ke daidai, sai ku zo kuna sa mutane shuba, kuna rawanta mutane. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah dai sa mu dace, Allah ka raba mu da zamiya.